لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 12 ga watan Ramadan, 13 kai, 13 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 16, 17 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 173, faɗin Allah ta'ala: inna ma harrama alaikum al-maytata wad-dama wa lahmal khinzir wa ma uhilla bihi li ghayri Allah faman ittara ghayra baghin wala 'adin fala ithma alayhi inna Allah ghafurur rahim. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 144. Kafin haka akwai da 74 kai. Kafin haka akwai tambayoyi kaɗan a hannu. Mai tambaya ta farko a cikin wannan takarda tana cewa ya tabbata cikin hadisi idan mutum ya nemi ya kusanci matarsa ta ki, to za ta kwana mala'iku suna la'antarta saboda ta ƙaurace wa mijinta ba tare da wani uzuri ba. To yaya abin yake idan shi mijin ne matarsa ta neme shi ya ki? Idan shi miji ne matarsa ta neme shi ya ki, shi ma ya aikata haramun. Amma shi ba za mu ce mala'iku sun kwana suna la'antarsa ba, don hadisi bai zo a kan shi ba shi mijin. Kasancewar hadisi bai zo ba da ya nuna ana la'antarsa ba shi ke nuna ba da laifi ba. Tunda haƙƙi na saduwar aure haƙƙi ne mushtarak bainar rajuli wal mar'a. Mace tana da haƙƙi a wurin mijinta na ya kusance ta dan ya gamsar da ita buƙatar ɗa namiji ba tare da tashi. Likon Ubangiji ce wa lahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da irin haƙƙi da a wurin mazajen su, ma'ana irin haƙƙin da mazaje suke da shi akan su mata din. Da haka kar namiji ya ɗauka tunda shi ba hadisi da ya zo ya ce za a kwana ana la'antarsa shikenan babu laifi yayi duk abin da ya ga dama. Lalle akwai haƙƙi a kansa wanda Ubangiji ta'ala zai tambaye shi a ranar tashin kiyama. Tambayar ta biyu take cewa mutum ne wanda yake da wadata daidai ruwa daidai tsaki, wato baya ba fallasa, za a gan shi da tufafi mai kyau amma kuma baya wa matarsa haka. Abinci kuma zai je waje ya nemi mai kyau ya ci, amma matarsa kuma ya barta cikin wani hali na damuwa dangane da abinci ko sutura. Manzon Allah ya ce a faɗa masa kafa bil mar'i isman an yudayya man yaqut. Ya isi mutum laifi a gaban Allah ranar tashin kiyama ya tozalta wanda wajibi ne ciyar da shi. Don haka lalle ne dukkan wanda yake da mace ya ciyar da ita irin abin da yake ci, ya yi mata sutura irin abin da yake sutura da shi. Ma'ana darajar abin da ka san zaka ci kai a waje, darajar wannan abin ne zaka ciyar da matarka a gida. Daraja ta tufafin da zaka sa, wato ta fuskar tsada da kimar darajar irin ta ce kuma zaka yi wa iyalinka, matarka. Haka manzon Allah ya nuna cikin hadisi. Da haka dukkan mutumin da ya kasance zai keɓanci kansa da abinci mai daɗi, ya keɓanci kansa da sutura masu kyau na kwalliya da tsada, amma matarsa kuma ya barta cikin hali na rashi, to ya tozalta matarsa kenan, wanda wannan ɗin ya ishe shi laifi a wurin Allah, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Tambayar ta ta uku take cewa mutum ne yake da mace biyu, amma ɗayar ta zanto ba ta da wani tasiri a gidan, sai abin da uwar gida ta ce ita take sarrafa gidan, in ta ce a yi kaza a yi, in ta ce a bar kaza a bari, ita dai ba ta da ta cewa gaba ɗaya. Har ma ƴan uwar gidan za ta yi ƙarya ta tsarawa mai gidan, to mai gidan zai ɗauka kuma ya yi faɗa akan ɗayar. To ta abin tambaya a nan gurin shine menene hukuncin shi mijin da yake da irin wannan matsayi, da ita uwar gidan da take da irin wannan matsayi, da kuma ita ta biyan wadda ake musguna mata. In ya tabbata cewa abin da kika faɗa gaskiya ne, kishiyarki tana miki ƙarya a wajen mijinki, to ta tabbatar cewa ƙaryar da take ɗin nan za a yi mata hisabi a kai ranar tashin kiyama. Allah madaukakin sarki baya ƙyale abu ko mun kankantarsa. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima.
Ubangiji baya ƙyale dan abu komin kankantarsa, musamman abin da ya shafi haƙƙin wani, sai ya hisabi akai ranar tashin kiyama. Da haka ba daidai ba ne dan kina da shiga a wurin miji ki je ki tai masa ƙarya akan ƴar uwarki kuma ya ta fushi da ita ko yana musguna mata. Sannan kuma kai miji din ba daidai ba ne ba duk abin da kishiya ta zo ta faɗa ƴar uwarta na maganganu ka yadda da su ba tare da kayi bincike ba. Rashin yin binciken ka shine laifi. Dama tsammani ake ai kishiya ta yi wa kishiyarta ba daidai ba, ba wai tsammani ake ta mata daidai ba. In ta yi mata daidai shine abin mamaki, abin kuma Allah san albarka, yau kishiya ta faɗi gaskiya game da kishiyarta. Amma ta kushe ta ta zage ta, dama haka ake tsammani. Ina fata an fahimta. To don haka ba dukkan zance da kishiya za ta zo ta faɗa maka ba ne za ka ɗauka ka azabci ‘yar uwarta kishiyarta akan wannan magana ta gina maka ta gitsa maka ba tare da kayan bincike ba. Sannan ita wadda aka zalunta din idan ta yi haƙuri, Ubangiji ta'ala zai ba ta lada. Sannan kuma a ƙarshe ta yi dogon bayani da take cewa dai ya kamata dai a yi wa'azi ga mataye masu aure sama da ɗaya. To wa'azin da za a musu shine su yi adalci. Mazaje kai da suke da aure sama da ɗaya, mai biyu, mai uku, haka mai huɗu, a yi musu wa'azi. Wa'azin da za a yi musu shine su yi adalci. Ku kuma matan kuma ku yi haƙuri da an yi muku sama da ɗaya. Tunda Ubangiji ne ya shar'anta ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Ubangiji ya ce ku auri abin da ya daɗaɗa a gare ku na adadi, sawa'un mata ya biyu ko uku uku ko kuma hurhudu. Amma idan kun san ba za ku iya yin adalci ba, to ku taƙaita akan guda ɗaya. Haka Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya san ba zai iya yin adalci ba to ya haƙura da mace ɗaya. Duk wanda yake jin zai kwatanta adalci wajen rabon kwana, wajen sutura, wajen wurin zama, wajen ciyarwa da shayarwa, to wannan sai yi sama da ɗaya, ya halatta gurgudan ikonsa. Wato yin aure guda ɗaya shine asali, yi na biyu da na uku idan mutum zai iya adalci, ba kuma adalci kaɗai ba, yana da halin da zai iya riƙe mata guda biyu ɗin idan zai yi biyu, ko yana da halin da zai riƙe guda uku in zai yi, ko yana da halin da zai riƙe guda huɗu in zai yi. Amma kuskure ne in mutum baya da hali kawai yayi shahada ya ce zai yi, ba a ganganci irin wannan. Ko da guda ɗayan ma manzon Allah ya ce man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda yake da ikon yin aure ya fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj, wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm, wanda baya iya ko ɗayan sai ta aka yi azumi. Sannan kuma Allah ya ce wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli, waɗanda ba su da ikon yin aure su yi haƙuri, su lallashi kansu, su kame kansu har ya zuwa lokacin da Allah zai wadata su daga cikin yalwarsa. Don haka kada mutum ya ce zai yi aure sama da ɗaya alhalin baya da ikon rikewa, in ko yana da iko to shikenan. Wannan shine wa'azin da za a yi musu, su ji tsoron Allah. Don mai mace sama da ɗaya ji tsoron Allah, ya yi adalci, ya sani Allah zai tambaye shi, ya sani Allah ya ce duk wanda yake da aure sama da mace ɗaya idan bai adalci a tsakaninsu ba zai zo ranar tashin kiyama tsagin jikinsa ɗaya a ƙasa, rabin jikinsa ɗaya a ƙasa, a yi masa fallasa a farfajiyar kiyama. Allah ya tsare mu. Mun tsaya a ƙarshen faɗin Allah ta'ala inna ma harrama alaikum al-maytata wad-dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghayri Allah faman ittara ghayra baghin wala 'adin fala ithma alayhi inna Allah ghafurur rahim. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala innal ladzina yaktumuna ma anzala Allah, aya ta 174. Mai Allah shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Ubangiji ce innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu min alkitab, lallai waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi. Alkitab a nan ismul jins ne, at-taura ta shiga ciki, Linjila ta shiga ciki, haka zabura, haka kuma alqur'ani mai girma. Wanda yake ɓoye abin da ke cikin attaura na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wanda yake ɓoye abin da ke cikin Linjila na bayanin zuwan manzon Allah da siffofinsa, ko wanda yake ɓoye abin da ke cikin alqur'ani na bayanin hukunce-hukuncen Allah waɗanda suka shafi al-i'tiqadat, aqida ta zuci, ko kuma al-ibadat, ibadoji, ko at-tahlil wa at-tahrim, halacci da haramci. Duka mutumin da yake ɓoye ɗaya daga cikin wannan, wa yashtaruna bihi samanan qalila, kuma suke musanya shi da dan wani farashi kankani, wani matsayi da za su samu a duniya ko wani daɗi da za su samu na duniya, a sakamakon haka suka ɓoye gaskiya. Ula'ika, to irin waɗannan mutane, ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar, ba abin da suke ci a cikin su face wuta. Duk abin da aka ba su na kuɗi, ko min kankantarsa ko min yawansa, don su ɓoye gaskiya, don su ci gaba da samun girma da matsayi a madadin faɗin gaskiya, to su tabbatar wuta suka ci a cikinsu. Wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah, Ubangiji ta'ala ba zai musu magana ba ranar tashin kiyama. Wala yuzakkihim, ba kuma zai tsarkake su ba daga datti na zunubi. Walahum azabun aliyim, kuma lallai suna da azaba wadda take mai radadi. Lafazin wala yukallimuhum Allah ma'anarsa ba zai musu ba zance mai amfani. In ba haka ba kowa Allah zai masa zance ai. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Ubangiji zai zance, zai yi magana da mutane, zai tambaye su yaya aka yi. Wa yawma yaqulu nadu shuraka'i allazina za'amtum fada'awhum falam yastajibu lahum wa ja'alna bainahum mawbiqa. Amma abin da ake nufi da zance da aka kore a nan cewa la yukallimuhum Allah, ba zai musu zance mai amfani ba, ba zai musu zance ba irin zance na rahama cewa ku shiga cikin aljanna ko ni'imtu da abin da ke cikin ta ni'ima, sai dai zance na azaba, sai dai zance na kaskanci. An gane ko? Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim. Waɗansu kuma suka ɗauke shi akan wala yukallimuhum Allah, akan ce kallamahu ai atahu al-fursata lil kalam, ya ba shi dama ya zance, ba wai shi ya zance da kansa ba. Kallamahu ma'ana ya ba shi dama ya zance, sai ya zanto wala yu'zanu lahum fa ya'tazurun, shine ma'anar wala yukallimuhum Allah da kenan gurin. Wa lahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda, irin waɗannan su ne waɗanda suka yi musayar bata a madadin shari'a, wal azaba bil maghfira, azaba a madadin gafara. Ma'ana suka gwammace gara su rayu akan bata a madadin su rayu akan shari'a, gara azaba ta kan musu a madadin su dace da rahamar Ubangiji da gafararsa. Wato sun zaɓi ɓoye gaskiya a madadin bayyana gaskiya, sun zaɓi rayuwa akan bid'a sama da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun zaɓi ko zikiri ko wuridi na wani manzon Allah sama da zikiri ko wuridi ko salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Fama asbarahum ala nar, yi mamakin haƙurin zaman su a cikin wuta. Ma'ana abin mamaki ne dan adam ya zaɓa wa kansa wannan tafarki tare da cewa ya san zai kai shi wuta. Zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq, bayanin nan da aka yi muku a baya, saboda shi Allah ya saukar da littafi ne da gaskiya. Kowane littafi da Allah ya saukar da shi, littafin ƙarshe shine alqur'ani, da littattafan da suka gabace shi at-taura da Linjila da zabura da suhufi Ibrahim, dukkanin su Ubangiji ya saukar da su ne da gaskiya. Shine nazzal kitabu bil haqq. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitab, kuma lalle wanda duk suka yi saɓani cikin littafin da Allah ya turo, wato suka kaucewa zahirin littafin, haƙiƙanin abin da littafin ke koyarwa, lafin shikakin ba'id, to za su kasance cikin saɓani da munaza'a a tsakankaninsu da juna ba'idin manisanciya. Wannan kamar yadda muka faɗa a baya, wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Matukar mutane sun saba wa alqur'ani, sun saba wa hadisi, to akan abin da suke kai kishiyar qur'ani da hadisin kansu ba zai shiryu ba, kuma sai Allah ya wargaza aniyarsu.
Shi yasa Yahudawa Allah ya wargaza aniyarsu da suka saba Alqur'ani, sai Allah ya karkasa su har gida 71. Nasara ma Allah ya wargaza aniyarsu, kansu bai haɗu ba da juna da suka saba wa Qur'ani. To haka dukkan wani wanda yake kan wani bata ko kan wata biɗa wanda.